من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب التفقه في الدين، أليس كذلك؟ باب التفقه في الدين، babin bayanin neman ilimin fikihu, sanin addini. Alfiqhu, abin da ake cewa fikihu shine fahimta. To sai ya zama istilahin malaman addini, in aka ce alfiqh, abin da ake nufi shine hukunce hukuncen shari'ar musulunci, so ake cewa alfiqhu kenan ko. To, babu tafaqquh fi ad-din. To mene ma za ya kunu fi hadha al-bab? Hadha babu tafaqquh fi ad-din أو باب التفقه في الدين، هذا محله أو هذا بيانه، وإلا المبتدا باب التفقه، باب مبتدا كنا وهو مضاف، التفقه مضاف إليه، في الدين جار ومجرور. كل مبتدا إذا لم يكن له خبر الكلام غير كامل، أليس كذلك؟ الجملة تكون كاملة إذا وجد المبتدا والخبر، أليس كذلك؟ طيب، نقدر باب التفقه في الدين. إذا هاوسا يكتي باب التفقه في الدين سيمي لمن أراد الله به خيرا لا يكون خبر لمبتدا. قال الله سبحانه وتعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. محل شاهد واضح كده، ليتفقهوا في الدين، زي سكوي علم الدين. قال ابن عباس، عبد الله بن عباس يتي حبر الأمة إمام المفسرين، يتي كونوا ربانيين، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. كونوا ربانيين أي كونوا علماء فقهاء. فسر ابن عباس كنا كونوا ربانيين أي كونوا علماء فقهاء، كزموا ما لم يكن مثلا الدين. وقيل أكتي سمي العلماء ربانيين، أنت أن أمبتي ما لم أكتي ربانيين لأنهم يربون العلم أي يقومون به، لأنهم يربون العلم أي يقومون به، أليس كذلك؟ يقال لكل من قام بإصلاح شيء وإتمامه قد ربه يربه فهو رب له. واضح؟ هل يحتاج إلى زيادة بيان؟ لا يحتاج، أليس كذلك؟ وقيل أكتي سموا الربانيين، an ce musu ana ambatansu da rabbaniyina ne li'annahum yarubbuna almuta'allimina bi sighari alulumi qabla kibariha. Li'annahum yarubbuna almuta'allimina, suna tarbiyyantar da ɗalibai bi sighari alulumi qabla kibariha. Ma ma'ana bi sighari alulumi qabla kibariha?
Mataki na farko kafin a kai sama.
Mataki na farko a koya, ana tarbiyyantar da almajirai ne, ɗalibai ne, yadda ake tafiya a cikin ilimi. Ba ana zuwa ne ilimi ya zama hayaniya. Yanzu an tashi kan tafarkin ilmantar da almajirai, matsala ta zama rigima da ko sai a ruɗar da su. Wannan ya ce kaza kamar shi ne, wannan ya ce kaza kamar shi ne, wannan. To sai aka bari almajirai suka kasa fahimtar me ina manufa, ina aka nufa, ina aka dosa. To shikenan, tunda matsala ta zama haka, kowa sai zai na kare malamin shi, kowa ya kare malamin shi. Amma ladabin ilimin ilimi babu. Kowane ɓangare, kowane ɓangare. Eh, ladabin neman ilimi babu kenan ko. To shi yasa da'iman sai kaga abubuwan suna ta wahala. In ba ka ban ka nemi, in kai karatu kaɗan Allah ya sa maka albarka a ciki, shikenan. Baya bukatan hayaniya da yawa, baya bukatan hayaniya. Ilimi ba hayaniya ba ne ko? Qabla kibariha, kafin manya-manyan ilimi. Mutum bai san kaza ba, bai san kaza ba, sai je ɗauko babban littafi yana karanta matsalolin da suka fi ƙarfin fahimtar shi. Sai ya fahimci kuskure, sai ya zo ya karantar da kuskure, sai ya tada hayaniya.
Wazidatil ba haka ba ne ba. Wazidatil alif wa nun lil mubalaghati fi nisba kama yuqalu al-lihyani, hadhihi mas'ala arabiyya. Wa qila ar-rabbaniyuna, aka ce kuma abin da sa ake ce musu ar-rabbaniyun al-ulama bil halal wal haram, malaman da suka san halal da haram. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala ikhbaran an Ibrahima inni ja'iluka lin-nasi imaman yuqtada bihudaka wa bi sunnatika. Eh, inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimina. To masu fassara shi suka ce yuqtada ana koyi bihudaka da shari'arka wa sunnatika da sunnarka. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce al-hikmatu al-fiqhu fi ad-din. Abinda ake ce mai hikima shine sanin addini. Wa qala ya ce al-ilmu al-hikmatu wa nurun yahdi Allahu bihi man yasha'u wa laysa bi kasrati al-masail. Ilimi hikima ce da haske da Allah yake shira ba da shi yake ba wanda ya ga dama, ba wai yawan littafai da yawan matsaloli da yawan hayaniya a'a ba ne, ba wannan ba ne ilimi. Haske ne Allah yake sa mutum ko karatun kaɗan ne sai ga yana ta amfani. Wannan kuma je a dai a ɗebo littafai da yawa ga sunan ana karanta matsalolin da yake su ba sa iya fahimtar shi, to kuma suna ganin kamar sun fahimta. In ka karanta kuskure sai ka fahimci kuskure, sai ka je ka karantar da mai daidai kuskure. An fahimta? Ana tuna da kisan Tomar Hakim ko? Tomar Hakim ana tuna da shi? Wani likita ne, ƙwararren likita. To da rubutu duka, littafai duka rubutu ba ɗigo ba wasali, da fasaha suke fahimta. Kuma da ya ɗauki balarabe da ya ɗauka karantawa yake ba ɗigo ba wasali, amma kuma ana karantawa. To sai zo ya ga manyan likitoci sun ce suka rubuta alhabbatu sauda. Mu yanzu mun fassara muka ce alhabbatu, ba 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 ya ba nun ba ta ba komai haka abi alhab. Abinda su suke nufi shine alhabbatu sauda'u shifa'un li kulli da'in. Habbatu sauda waraka ne ga dukkan cuta. To da ya zo zai karanta ko dai alhabbatu sauda ko aljannatu ko alhayya, sai ce alhayyatu sauda'u shifa'un li kulli da'in. To haka ya karanta kuma ya yakini cewa haka al'amarin yake. To me zai yi? Sai je samu alhayyatu sauda wanda take tafi komai, tafi komai dafi, sai ya magani ya sha sai ya mutu. To sai wannan ya zamo ana buga misali da shi karin magana a ƙasashen Larabawa, kada ka zamo kamar Tomar Hakim. To shi yasa Imamu su ce fannahau wal lughatu haqqu man talab fa khudh min ar-rijali la min al-kutub. Ka je a karantar da kai ko ka karanta ai ma gyara, kada ka je kana karanta da kanka. In ka karanta kuskure, kuskure da ka karanta din fahimtar ka sai ya fahimci kuskure. In ka je za ka karanta shi ma ka karantar da kuskure, to hayaniya ta tashi kenan. An fahimta? Walaysa bi kasratil masaili, ba wai yawan littafai da mas'aloli da tada mas'aloli da rigima da fitina da hayaniya, a'a ba haka ba ne. Haka Imamu Malik ya ce. An fahimta? قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حميد ابن عبد الرحمن سمعت معاوية خطيبا يقول، يتي ناجي معاوية هنا خطبة سينا تشيوا، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، يتي ناجي منزون الله صلى الله عليه وسلم ينا فدر تشيوا، من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ke nufin alkhairi game da shi, yufaqihuhu fi ad-din, shi sanar da shi addini. Wa innama ana qasimun, haka manzo Allah ce, wa innama adatu hasrin, Wa huwa ithbatu al-hukmi fil madhkuri wa nafyu amma adahu. Inna ma kafu wal makfuf. Inna da ma ta zo sai ta hana shi aikin inna ko inna ma sai da suka hadu biyu sai suka zama adatu hasri. Wa wal hasru yanqasim ila hasru haqiqi wa ila hasru majazi, wa yanqasim ila hasr qasru sifa ala al mawsuf aw qasr al mawsuf ala sifa. Alaysa kadhalik fi ilm balagha? Innama ana qasimun, hakaza qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aini kawai mai rabawa ne, wallahu yu'ti, Allah shi ke bayarwa. In Allah ya baka zan raba in baka, in Allah bai baka ba inda zan yi da kai. Innama ana qasimun sallallahu alaihi wasallama, wallahu yu'ti. Sa'annan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walan tazala hadhihi al-ummatu qa'imatan ala amri Allah la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amru Allah. Walan tazala, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin, lan لنفي الاستقبال مستقبل، أليس كذلك؟ كما أن اللم لما مضى، أليس كذلك؟ لن تزال هذه الأمة، wannan al'umma da ake ganin ta ba za ta tabgucewa ba har abada, qa'imatan ala amrillahi. Duk abin da za a yi duniya za ka samu ‘yansu su suna kare addinin Allah, suna kare akida, za su samu ci da sha ko ba za su samu ba, abin da Allah ya ɗora musu su kuma ya da addinin Allah, a so su ko a ki su, a ba su ko a hana su, ba abin da zai hana ba abin da zai hana su yin wannan, su kuma haka Allah ya yi su, saboda Allah madaukakin sarki haka ya raba bayansa. Da an wayi gari, wannan zai kama hanya za shi kasuwanci, wannan zai kama hanya za shi aikin ofis, wannan zai kama hanya za shi wurin noma, wannan za shi kaza, wannan kuma shi ma za shi makaranta ya karantar da mutane. Ba yadda za a yi rayuwar haka za ta tafi, haka Allah ya raba ma kowa yana yi. Shine Allah ya ce wannan al'umma ba za ta gushe ba har abada, qa'imatan ala amrillahi la yadurruhum man khalafahum. Kaja layi kasan wannan kaji, la yadurruhum man khalafahum. Duk duniya su hadu su ce sun za su ja da su, ba za su taba iya hanawa ba, hatta ya atiya amurullahi, har al'amarin Allah ya zo, tashin alkiyama ya zo. Lokacin duk abin da ake gani ɗin nan, duk abin da turawa suke yi shine AK-47 da me nukiliya da me da menene da me da nukiliya da AK-47. Ya aka ce iza shamsu kuwirat wa iza nujumun kadarat wa iza biharu iza sama'un fatarat wa iza aka duk wayannan duka, yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. Duk duniya da ka sani, har nukiliyan da kanta ita kanta narkewa za ta yi. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Duk abin da suke suna bata lokacin su ne, ba za su iya taba iya hana addinin Allah ba. Don haka Allah madaukakin sarki ya alkawari. Yanzu Allah ya halicci halittarsa, ya saukar da addini, kuma ya ba wani mahaluki nashi dama ya zo ya ci shi da yaki. Hankali ma zai ɗauki wannan? Hankali ba zai taba ɗaukan wannan ba har abada. Haka Allah ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli.
Inna Allah qawiyyun aziz.
An fahimta abin da Allah ya faɗa kenan. Ya ce walau karihal kafiruna. Haka ko kafirai ba sa so, sun ki sun in sun ki sun so, addinin Allah shine ke da ɗaukaka. Ba za a taba samun su ce ba addini ba. Tun da suke haka, abin da suke haka kenan addinin Allah. Kuma addinin Allah yana tafiya har gidajensu yanzu, kasashensu yanzu addinin Allah yake shiga. Da bindiga yake shiga, da takobi yake shiga, da me yake shiga, suna takurawa, suna matsantawa, suna da abin da ba sa yi. Shi mutum ya je ya gaji sai ya ce ya karɓi musulunci. Da wa ya tilasta mishi? Ba wanda ya tilasta mishi. Ya gaji da abubuwan hayaniyan da ake ciki sai ce ya karɓi musulunci. Yana karɓar musulunci shikenan kuma gadan gadan, tunda shi ma ɗan ƙasar ne, ɗan ƙasar Amerika ne, ɗan ƙasar Ingila ne, ɗan ƙasar wane ne, dokar ƙasar za ta kare shi dole. Dole dokar ƙasar za ta kare shi, ba wanda ya isa ya hana shi saboda ya shi kenan ya shiga addinin musulunci.
An fahimta? Shi yasa ba abin da za su yi su hana addinin Allah. Alhaka Allah ya ce la walan tazala ta'ifatun min ummati hadhihi al-umma qa'imatan ala amri Allah. Kada ka ce to mu muna yi, an uzure mu, an hana mu, ai menene alkhairi ne Allah ya so da kai. Wa'ansu suna nan ba sa yin kuma suna fadawa cikin abubuwan da kai ba Allah bai sa wannan zai same ka ba. Su tara kuɗi ya kare a kama a kan duk abubuwan da ke faruwa yana faruwa da su. Sannan ba kare addinin Allah suke ba, abinda suke karewa din siyasa su ce ko kasuwanci su ko menene, su zo su rasa kanshi. Ka yi adadin shekarun da za ka yi, ka zo ka sauka kuma ka zama kaman banza, kaman ba kowa ba. To me kenan kai? Ba abin da kai. To kai da Allah ya kaddara kana riƙe da addinin, kana cikin waɗanda ke taimakawa ana yaɗawa, ka gode ma Allah. Kada ka ce mun gaji mun sha, ka ce muna gode ma Allah da ya sa muka zamo masu riko da addininsa, masu yada addininsa. Albarka ne, alheri ne Allah ya so da kai. Ba wai kada ka yi ma Allah gori, kada ka yi ma Allah gori, ka gode ma Allah da ya saka ka cikin waɗannan mutanen. Yasa aikinka shine ka yi addinin Allah, ka kare addinin Allah. Ka kalli duk wanda ba su damu da addinin Allah ba, me suke karewa? Siyasarsu, dukiyarsu, kasuwancinsu, menene da menene. Karshe me ake karewa? Hatta ya tiya amurullahi. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Akhrajahu Muslimun an Harmalata ibn Yahya an ibn Wahab. Wa Muawiyah huwa Muawiyah ibn Abi Sufyan ibn Harb aw Abu Abdurrahman al-Qurashi al-Umawi, mata sanata 60, wasmu Abi Sufyana Sakhrun. In ka ga Abu Sufyana sun kai 100, sun kai, kana neman ka san wannan, to gashi nan an nuna maka ya za a yi ka babbanta kaman kaza da kaza da kaza. Wani Abu Sufyana, wani Abu Sufyana, wani Abu Sufyana. Sai ya ce maka Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harb, Abu Abdurrahman Qurashi. Kaga ya kara maka Abu Abdurrahman al-Qurashi al-Umawi, ga lokacin da ya mutu, ga isma bisu. To shi ka shikenan ka samu abin da kake so kenan, ba za ka rude ba. An fahimta? قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشميهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن سعد ابن سعيد ابن سعيد بن أبي هند عن أبيه عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Duk wanda Allah yake nufin alkhairi da shi, yana sa mishi fahimtar addini ne, shi sa ya fahimci Allah ya fahimtar da shi addini. Me ke nufi, me ke wannan yake nunawa? Duk hayaniyar rayuwar da ake duniyar nan, in ba addini ka kare ba, aikin banza kake, kana bata lokacin kai. Mai yuridillahu bihi khairan, ya sa ya zama mai mulki, mai kuɗi, mai kaza kaza, yufaqihuhu fi din. Umar bin Abdulaziz an yi mulki, ai kaza kaza, amma yufaqihuhu fi din. Da me suke alfahari? Alfiqhu fi din. An fahimta? هذا حديث صحيح واتفق على إخراجه من رواية معاوية، أليس كذلك؟ قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم وحول السند، وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: تجدون الناس معادن، جمع معدن، معدن كينا هو كناية عن الأصل. ذاك سامو متاني أصلي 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 ne.
Kowa da asalinsa, kowa da gidansu, kowa da dangantakarsu, kowa da darajarsu. Fa khiyaruhum fil jahiliya, zababbunsu a cikin maguzanci jahiliya, khiyaruhum fil islam idza faquhu, su ne zababbunsu a cikin musulunci da sharaɗin mai idza faquhu, in suka fahimci addini. Ma'ana lokacin maguzanci sai na Umar kowa ya san shi, ba ya shakkan kowa, kowa ba ya shakkan shi. Da ya zo ya musulunta kuma sai ya fahimci mai addini. Fa khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faquhu. Amma in lokacin maguzanci, lokacin kaza kaza, suna da daraja, suna da kaza kaza, aka zo aka shiga addini ba su fahimci addini ba, darajar ta sauka kenan, babu ita. An fahimta? Ayna mahallu shahid fi idza faqihu? Faqihu aw faquhu?
Faqihu ya kamata, amma nan faqihu.
Faqihu. Kace faqihu ya kamata, amma nan faqihu. Ba haka ba ne ba? To mece ce hujjarka akan haka?
Da muka ji malam ya karanta.
A a a. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من طرق عن أبي هريرة. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن أبي هارون قال كنا ندخل على أبي سعيد الخدري. Suka ce muna zuwa wajen sayyidina Abu Sa'id al-Khudri ziyara kenan ko. Fa yaqulu, sai ya ce mana marhaban bi wasiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la alai maraba da wasiya manzon Allah yayi wasiya a kula da ku, a girmama ku, a mutunta ku. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haddathana fa qala, ya ce manzon Allah ya muna hadisi sai ya ce innahu sayatikum qaumun min al-afaqi yatafaqqahuna, mutane za su zo daga wajeje da garuruwa, za su zo daga ƙasashe suna neman sanin addini. Fastausu bihim khaira, ku kula da su, ku yi musu alkhairi, ku yi musu nagarta, ku mutunta su. Wa Abu Harun al-Abdi ismuhu Umaratu ibn Juwayn, kana Shubatu yudha'ifuhu, rawa anhu Ibn Aun wa ghayruhu. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا حماد بن أسامة عن يزيد ابن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم ya kawo misali mai ban mamaki, mai daɗi, mai kyau. Ma'ana addinin musulunci sai manzo Allah ya kasa shi masu waɗanda ake karantarwa su gida uku. Ya ce wannan ya karɓi addini wurin dausayi ne, ya kamanta shi da ruwan sama. Da ruwan sama ya sauka wajen yana shan ruwa yana dausayi, sai cirar da tsirrai abubuwa masu amfani. Kaga ya sha da tsirrai da kasa, kuma an samu tsirrai, an samu abinci, an samu komai. To na biyu kuma shi dutse ne, ba zai sha a kasa ba, amma zai tara ruwan mutane su sha, a shayar da dabbobi, a ɗeba a je a shayar da lambu da gonaki. Ya yi amfani ko bai amfani ba? Da shi da na farkon wanne ne ya fi amfani? Na farkon ya fi amfani. To na ukun shi ne manzo Allah ce ruwa ne zai zo ya kwarare ya tafi, ba a sha ba, ba a tsirar da tsirrai ba, ba a tara ba, balle da zuwa ya zuba sai ya tafiyarsa, ba abin da ya samu a ciki. To ƙarshe shine hasararre kenan. An fahimta? Qala masalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, misalin abin da Allah ya aiko da shi na shari'a da ilimi, ka masalil ghaisil kathir, kaman ruwa ne mai yawa, asaba ardan fakana minha thuqbatun qabilat al-ma'a fa anbatat al-kala'a wal ushba al-kathir. An fahimta? Wa kanat minha ajadibu amsakat al-ma'a fa nafa Allahu biha an-nasa. Na biyu kenan. Fasharibu wasaqau wa zara'u, an samu amfani ko ba samu ba? An samu.
Wa asaba minha ta'ifatan ukhra innama hiya qi'anun la tumsiku ma'an wa la tunbitu kala'an. Fadhalika mathalu man faqiha, fadhalika mathalu man faqiha fi dinillahi. ونفعه ما بعثني الله به فعلم يسني وعلم يسنر. ومثل من لم يرفع بذلك رأسا, كتن كتن kuma wanda bai ɗauki komai ba a ciki kenan. ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. الله يكيي. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي عامر الأشعري عن أبي أسامة حماد بن أسامة قال: وكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء. Wannan riwaya abin da ta faɗa kenan. Wa qawluhu fa kanat minha thughbatun, fa thughbatu mustanqa'ul ma'i min al-jibali was-sukhuri, na tattaran ruwa daga kan dutse inda za a ruwan zai sauka, sai abin da ya sha kasa ta sha, sa'an nan sai tsirrai da komai sai ya fito. To ma'ana ƙarshen amfani kenan. Wa jam'uha thuqbanun wa huwa thaqbu thaqabu aidan. Qala Abdullahi: ma shabbahtu ma ghabara min ad-dunya illa bi thaqabin dhahaba safuhu wa baqiya qadaruhu. Wa yurwa fa kanat minha naqiyatun. Wa qawluhu wa kanat minha ajadibu, ina ma'anan wannan? Wal ajadibu silabul ardi allati tumsiku al-ma'a, marmarar dutse da ruwa zai iya zama a wajen. Fala yusri'u ilaihi nudub, ba zai ruwan ba zai tafi ba. Wa qala al-asma'i: al-ajadibu min al-ardi ma lam tunbid al-kala'a fa hiya jarda'u barizatun la yasurha an-nabatu. Wa yarwi ba'dhum wa kanat minhum ikhazatun amsakat al-ma'u. Wal ikhazatu al-gudran allati ta'khudhu ma'a as-sama'i fatumsikuhu ala as-sariya, wa hiya al-masakatu wat-tanahi الواحدة إخاذة ومساكة وتنهية, وهي الإخاذ أيضا، وجمعه أخذ عندك ترروا. قال الشيخ رحمه الله سبحانه وتعالى: فالنبي صلى الله عليه وسلم جعل مثل العالم كمثل المطر. منذ الله يسا مثال مالمي كمن روان سمني. Wa mathalu qulubin nasi fiha kamathali al-ardi, misalin zukatan mutane kuma a cikin ilimi da karantarwa da menene da menene, kamathali al-ardi fi qabulil ma'a, misalin kwatankwacin kasa ne wajen karɓan ruwa da riƙe ruwa. Wata kasan ta karɓa ta sha ta yi nasu, ya ba kasa ta tsirar da tsirrai, an samu amfani kenan uku kenan ko. Fashabbaha man tahammala al-ilma wal hadisa, sai kamanta wanda ya karɓi ilimi, wa tafaqqaha fihi bil ardi tayyiba, yani ya fahimci addini a ciki, sai manzo Allah ya kamanta shi da kaman al ardi tayyiba. An fahimta? Asaba al mataru fatumbitu, aka yi ruwan sama ya sauka a wajen, sai ta cirar da, sai aka samu tsirrai sun fito. Wantafa biha nasu wa shabbaha man tahammalahu wa lam yatafaqqah, ya kamanta wanda ya ɗauki ilimin bai koyi ilimi bai fikihu ba, bil ardi sulba, da kasa inda ruwan zai zuba ba za ta sha ba, amma ta riƙe ruwan, wayan za zo su sha, su shayar, su ba dabbobinsu. Allati la tumbitu walakinha tumsikul ma'a fayakhudhuhu an-nasu wa yantafi'una bihi. Wannan mutane za su tarar da ruwa su ba su sha, su shayar da dabbobinsu, su zai shayar da a gonakinsu. Amma shi da ya tarar ruwa dutsen da bai sha ba. Wa shabbaha man lam yafham, sai aka kamanta wanda bai fahimci abin da ake faɗa ba, abin da ake karantarwa ba. Walam yahmil bil qi'an allati la tumbitu, shi kamanta shi da inda kwari inda ake zuwa ruwa ke zuba ba amfanin da za a yi, shi bai sha ba, bai riƙe mutane sun shi ruwan ya tafi a banza. Wala tumsikul ma'a fa huwa allazi la khayra fihi. Qala shaykh al-imam al-ulum ash-shar'iyya qisman, ya ce ilimin shari'a ya kasu kashe biyu, ilmul usul wa ilmul furu'.
Ma'ana ilimin usul aqida kenan, tauhidi, wa ilmul furu ilmin fiqh kenan. Ana ji? Amma ilmul usul, kaga ilimin usul aqida tauhidi, fa huwa ma'rifatullahi subhanahu wa ta'ala bil wahdaniyya, shine sanin Allah madaukakin sarki da kadai ta kanshi, wasifati da sifofin Allah madaukakin sarki tsarkaka, wa tasdiqur rusuli da gaskata manzannai. Fa'ala kulli mukallafin ma'rifatuhu, wannan ba a yafe ma kowa ba, kowa duk mukallafi wajibi da akan shi san wannan. Wala yasau fihi taqlidu li zuhuri ayatihi, taklidanci ciki baya ba shi da amfani. Ko cikin littafin malika ne, imanul muqallidi suka ce lam yakhlu min tardidi, imanul muqallidi qalu lam yakhlu min tardidi, akwai taraddudi a ciki, kuma abu ne ake so a tsayawa ɗaya babu shakka a ciki. Shi yasa aka ce imanul muqallidi lam yakhlu min tardidi, babu wani taklidi a cikin ilimin aqida. Saboda me? Saboda Allah ya kawo shi ya kawo shi cikin sauƙi. Fala kul ma'rifatu wa la yasau fi taqlidu li zuhuri ayatihi, saboda ayoyin da suke ciki bayyanannu ne, ba su da duhu a cikin su. Wa wuduhi dilalatihi, qala Allah ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illa Allah, cewa babu abin bautatawa a bisa cancanta sai Allah. Wa qala Allah ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce sanurihim ayatina fil afaqi, za mu nuna musu ayoyinmu. Wal ayatu hiya al alama tanqasimu ila ayatil maqru'a wal ayatil kauniyya wal ayatil qur'aniyya. Afahim? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, a cikin kawunansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana musu cewa shi gaskiya ne. Yasa wannan kowa zai iya sanin shi, ba sai ya je makaranta ya sha wahala ba, saboda Allah ya fita ya kawo ayoyin da ke nuna kaɗaitakan Allah Maɗaukakin sarki. An fahimta? Akwai wasu abubuwa ba sai an je makaranta ba ko? Ana iya gane su tun ana kankani. Yaro kankani da aka haifo shi yanzu, da yunwa ta kama shi, me yake lalabe?
Nono.
Nono. Da ya kama sai me?
Ya sha.
To sai je diploma ko NC ya koya? Eh? Sai da je diploma ko NC zai kalla?
La.
Yaro kan dan ƙarami dan shekara 2 3 ya zo ya tarar da uwarsa ko uwarsa na zaune kan kujera, shi ma yana so ya zauna kan wannan kujerar, sai yaya? Eh? Sai me? Ya ga ana zaune kan kujera, shi ma yana so ya zauna kan kujera. Ya aka yi san cewa mana mutum biyu ba za su zama kan kujera ɗaya ba? Shi ta ku yana so ya tura wannan don shi ya zauna.
Allah gafarta mana.
Ba haka ba ne ba? Yaro kan kankani ya zo ya ga abu sama, ya aka yi san cewa tsawon shi bai kai, bari ya hau kan kujerar nan. Wa ya fada mishi?
Fikira.
Makaranta aka koya mishi. Akwai abubuwan da haka suke, ɗabi'an mutum ya san su, ba sai an faɗa masa ba.
Na'am.
An fahimta? Haka ne ko ba haka ba ne?
Allah saka da.
Sa'an nan ba yara ba, manya kuma kowa. Akwai matsaloli da suke haka suke, haka kai ma ka gada, baka san dalilin su ba, baka san yadda suke ba, amma ka yarda da haka.
Na'am.
Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Misali, in ka zo ka kunna kendar ko ka kunna a ci balbal ko ka kunna fitilan kwai menene, ka gama karatun da za ka yi, sai ka gama, sai ka ɗaga kwan, sai ka yi mai
Sai
a hure don ya mai Don ya mutu.
ya mutu. Na'am.
In aka sa yayi kuma aka kunna yana hayaki sha
Dan ya kama.
Don ya mutu shi ma? Don me? Don ya kama. To ya aka yi? Ya aka yi zama haka?
Iya kawai.
Ya ba da ma'ana biyu ko? In aka yi sanyi, ya yi sanyi, ka tashi da asuba hannunka kamar ya shi kai. Don ya yi mai?
Dan ya dimi.
Don ya dimi. In ka ɗaya shayi mai zafi ko kunu mai zafi, shi ma don ya yi mai? To ya aka yi haka? Ya aka yi haka?
Allahu Akbar.
Haka al'amarin yake.
Waye koya maka? Waye karantar da kai? A wace jami'a? Kuma ka yarda da haka, baka san haka, baka san ya aka yi ba, amma ka tafi, ka tafi. Haka ɗabi'an ɗan adam. In kana da kuɗinka a jihu naira 10,000, ₦20,000 ko 10, ka je za ka saya, kana cirewa, ga sababbi ga tsofaffi, wanda kake son ka rabu da su? Sababbin sai ka yi. Ɗabi'a ta ce ni ka ne? Ɗabi'a ka ce ni ka ne? Kowa haka. To ya aka yi haka?
Ya salam.
Eh, ya aka yi haka? Sabon kuɗi da tsohon kuɗi ba darajar su ba ɗaya ba ne? To me yasa ka fi son ka ɓoye sabon ka kashe tsohon? Ya?
Sabunta.
Tsohon ba so, me yasa baka yar ba? Ba son shi ne? Suka ce mace tana aiki da almuru dab da magaruba, ido yayi zafi, ido yayi ja, tana karta makara. Sai ɗanta ya shigo, an dake shi yana kuka. Waye maka haka? Sai kira suna wani makocinsu, shekara 20 ba shiri. Sai ta kashe wutan ta je me dambe. Ba gaba ne ba? Wannan ɗan da ya zo an dake shi, gaji gashi yana me, waye maka haka? Sai ce kawu ne ya mai haka. Sai ta kashe wuta ta je ta yaya an gode. Me yasa? Ɗan an dake shi ya da ku an kekece masa riguna. Yaya can za ta da niyyar fada, nan tana zuwa ta durkusa, yaya an gode.
Niyya.
Eh? Kun ji abin da ya ce? Wai me? La tazalu ta'ifatun min ummati hadhihi al-umma la yadurruhum. Ma'ana duk inda aka kai da lalaci akwai na akwai na Allah, akwai na ƙwarai. Duk inda aka kai da lalaci akwai waɗansu su ban san ma ana lalacin ba. An fahimta? Ko ka ce lalacin ya fi yawa ko bai fi yawa ba, ba ka da hujjan da za ka yi hukunci kowa ya zamo haka nan. Tun ba ka yanzu me muka karanta?
Bambanci.
Me muka karanta yanzu daga manzo Allah? To ba haka ya faɗa ba? Ma'ana har abada akwai na ƙwarai fa. Ba za a taba zama ba. Lokacin da za a zauna ba na ƙwarai lokaci ɗaya ne, ƙarshen rayuwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta la yabqa fil ardi man yaqulu la ilaha illa Allah. Ba za a tashi alkiyama ba sai an waye gari doron ƙasa duk ba wanda zai ce la ilaha illallah. To ya za a yi? Ina kuke? Ina muke? Ina kowa? Sai manzo Allah ya ce in lokacin ya kai sai Allah ya aiko wata iska mai sanyi, sanyayyar iska, sai ta zo ta ɗauke ran dukkan mumin. To suwa za su saura? Manzo Allah ce luka ibn luka, lalatacce dan lalatacce, dan iska dan dan iska. Haka manzo Allah ce, sai ce alaihim taqumul qiyama, akan su za a yi tashin alkiyama. An fahimta?
Amma ilmul furu.
Eh?
Wa amma ilmul furu.
Wa amma?
Ilmul furu.
Wa amma mun gama da tauhidi kenan. Saboda Allah mun ayat kauniya, sama da kasa da ruwa da iska da hadari da dare da mene da menene, kowa ya ga wannan, kowa ya ga wannan, ya san Allah kaɗai wannan, banda Allah ba wanda zai iya wannan, kuma wanda ya wannan ɗaya ne, in ba haka ba ai da ba za su zo akan wannan tsarin ba. An fahimta? Wa amma ilmul furu, ilmi kuma na sanin addini, wa huwa ilmul fiqh wa ma'rifatu ahkamid dini, da sanin hukunce hukuncen addini. Fa yanqasimu ila fard ainin wa fard kifaya. Shi kuma ya kasu kashi biyu, fardu ainin da fardu kifaya. Fardu ainin shine kowa wajibi ne ya san wannan. Wa fardu kifaya da kuma farilla kifaya, in wa'ansu suka koya sun ya wadatar, ba lallai sai kowa ya koya ba. Amma fardul ain fa mithlu ilmi taharati was salati was sawmi. Abinda yake fardu aini shine kowa duk baligi ya kamata ya san yadda ake tsarki, yadda ake alwala, yadda ake sallah, yadda ake azumi. Fa ala kulli mukallafin ma'rifatuhu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, wa in kana fi sanadihi da'fun illa anna ba'd al-ulama yara annahu hasan.
Imam Suyuti qala innahu jama'a lahu 50 tariqan wa hakamtu bi sihhatihi li ghayrihi wa lam usahih hadithan lam usbaq li tasihi siwahu. An fahimta? وكذلك كل عبادة أوجبها الشرع على كل واحد فعليه معرفة علمها. Yace haka duk ibadan da aka ce kowa sai yayi, wani ba zai ɗauke ma wani ba, to kowa ya kamata ya san yadda zai yi wannan ibadan. Wa mislu ilmin zakka, kamar me? Kamar sanin ilimin zakka. Mai kuɗi dole ya san ilimin zakka. Yana da kuɗi, lokacin fitar da zakka zai yi, malam ina da kaza, ya zan fitar da zakka? Ba ya je yana neman ilimin ba kenan, ko ya fitar da kai? Malam na yi passport ba na zan je aikin haji, ya zan yi? A ce ifradi da matuyi kirani, in ka je kaza kaza kaza, ba haka ba ne ba? Malam na yi kaza kaza, malam kaza kaza, zan yi aure, ya ake malam? To wannan lokaci na kai sai ka koyi da za ka yi ko in kana lahu malun, wa ilmu haji in wajaba alaihi. Wa amma fardul kifaya, amma farillan da yake in wa'ansu suka yi sun ɗauke ma wa'ansu, fa huwa an yata'allama ma yablughu bihi rutbatal ijtihadi. Mutane su zo su bar taraf taraf ilimi, abin da ake son ku koya wa mutane abubuwa, sai kuka je kuna ɗaukar su kuna ɗora a cikin abin da zai je koyi don ya zamo mai ijtihadi wa darajatul futiya, ya zama mai fatawa. Fa idza qa'ada ahlu baladin an ta'allumihi asaw jami'an. In aka samu gari kak baki ɗaya kaman Kano ba malamin fatawa, ba malamin menene da menene, fatawa da menene, fatawa masu wanda za to ijtihadi. Matsalolin da suke faruwa a yanzu ya kamata ku ilmantar da almajiranku. Matsaloli sun kasu kashi biyu, matsaloli mansusun alaiha, mujtahadun fiha. Wannan matsalar nassi ne ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Wannan kuma matsalar malaman duk da suka yi maganganu ijtihadi ne, ijtihadiyat. An fahimta? To in matsala ta zama mansusun alaiha ne, ba wanda ya isa ya saba ma wannan matsala. Amma matsala ta zo ijtihadi ne, malaman da ka yarda da su suka faɗa, shi ma ijtihadi ne malaman da ya yarda da su suka faɗa. Naka bai fi nasa muhimmanci ba, nasa bai fi naka muhimmanci ba. To shi yasa Shehu Usman Nafod ya ce ai ba a yi ma mutum tsawa ko faɗa akan mas'ala ijtihadiyya, ishe mas'ala mujma'un alaiha. Mas'alan da aka yi ijma'i akai mutum ya saba shi ai ca akan shi. Amma mas'ala ijtihadiyya ba za a, in kaga yana yi ya ɗauki maganar wasu malamai ne yayi aiki, kamar yadda kai ma inda kake ganin daidai ɗin nan maganar wasu malamai ne, ba nassi ba ne. An fahimta? To shi yasa sai ga ana ta ɗimama yanayi, ana ta ɗimama yanayi. Malami da kake ake kana gida a biyo ka da tambaya ma sai kaga dama. Amma da yanzu yanzu malami shi ya fito cikin YouTube, cikin Facebook, sai mai ya faɗa, wannan kuma ya fito ya faɗa, an rudar da mutane kenan. Yanzu an fita kan tsarin ilmantar da mutane, ana kara musu rudani. Kuma kowa ya zo yana magana sai ya ta magana kamar shi ne Imamu Malik, wannan ya zo yana magana kamar shi ne Imamu Malik, wannan ya zo yana magana kamar shi ne Abdurrahman bin Qasim, wannan ya zo yana magana kamar. To in aka binciki matsalan sai a ga cewa ai matsala ce ijtihadi malamai suka yi. Tunda ijtihadi malamai suka yi, ba yadda za a yi a ce matsala ijtihadiya ce kuma su dace a kai. Wannan yana gani kaza ya fahimci kaza, wannan yana gani kaza ya fahimci kaza. An fahimta? To sai ga an hutashe da al'umma abin da ake so a koya musu, za mu zo mu ji insha Allah. Fa idza qama wahid minhum bi ta'allumihi fata'allamahu sakata al-fardu 'an al-akharina wa alaihim taqliduhu fi ma ya'innu lahum min al-hawadisi. Sai su yi koyi da shi a cikin abin da yake faruwa. Qala Allah ta'ala fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wai me kenan? Ma'ana wannan ayan Alkur'ani ce, Allah ne ya ce maka fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wai me kenan? Ku tambayi malamai in ba ku sani ba. Sai aka waye gari malaman garin su duka, farko an ce ya tambayi malamai, ma'ana ya je ya tambayi malami. Sai aka waye gari malaman gari su duka ga fatawar da suke bayarwa, sai ya ɗauka yana aiki da shi. Ko kai ka san wannan fatawan kuskure ne, sai ka ce zai shiga wuta?
Sai ka ce ya kafirce? Abinda aka ce yayi ya je yayi ko bai ba? Duk malamin da ya kamata a tambaye shi a garin abin da zai faɗa kenan. Kuskure ne. Sawa malamin son zuciya yi ko shi ma fahimci kuskure ne ko menene, shi da ya ce Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. A ƙauyen mu ko garin mu ko ba wanda ya cancanci a tambaye shi sai wani, sai malam wani, sai malam wani, sai dukkan su kuma kowa aka je aka tambaye shi ga abin da yake faɗa. Yaya almajiri ko mutum zai iya san cewa kuskure ne? Eh, sai ɗauka yana yi, sai kai ka zo ka gano akwai kuskure a ciki, sai ka ce ya kafirce, sai ka zuga Allah ka ce ya sa shi wuta. Wa ya ce ya je ya tambaya? Ya je ya tambaya, abin da aka faɗa mishi kenan, me ya laifin shi? Da a ce wajen tambayan ya bi son zuciya ne, ga waɗanda suka sani ya bar su ya je tambayi waɗanda yake so, to shine. Amma iya garin duk malaman da aka amince da su abin da suke faɗa kenan. A to wannan bawan Allah za a tausaya, za a karɓi uzurin shi ko ba za a karɓi uzurin shi ba? In kuntum la ta'lamuna, in ba ku sani ba. Qala Sufyanu Thauri, ku ji abin da Sufyanu Thauri ya ce: amma al-ilmu indana ar-rukhas an thiqat. Ilimi a wajen mu shine ka samu mutane sassauci, amma wajen manyan malamai fa ba son zuciya ba. Amma tashdid fa kullu insanin yuhsinuhu. Tsanantawa da tsanani kowa ya iya, kowa ya sani, kowa ya iya. Yanzu kowa zai yi. Yanzu ko zaka ga ta tashi mutum ya shi ko ya zo cikin YouTube ya je yana fada, yana fada, yana kamar shi ne Abdullahi da Umar, kamar shi ne Ibn Abbas, kamar shi ne da menene da menene. Me haka ya za a yi mutane su fahimci inda aka sa gaba? Ba za ta taɓa yiwuwa ba. To sai kana fitowa kana yi, sai wani kuma ya fito ya ma raddi. To daga wannan lokacin da kai da shi duka kun tashi kan hanya. Duk abin da za ka fada kana yi ne don ka kare me shi ma duk abin da zai zo ya fada yana yi ne don ya kare me. To an sauka kan turba ke. Ma'ana in kana son ka sama mutane sassauci, ka je manyan malamai abin da suka faɗa shi ka samu. Shi kenan Ibn Sufyanu Sauri ce amma ilmu indana ar-rukhas an thiqat, amma at-tashdidu fa kullu insanin yuhsinuhu. Wannan zantutuka kenan na manyan malamai fa. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الصمد الترابي المعروف بأبي بكر بن أبي الهيثم قال أخبرنا الحاكم أبو الفضل محمد بن الحسين ابن محمد الحدادي في سنة 384. Har lokacin da ya rawaito wannan abin shi ya fada wata shekara kenan, saboda kiyaye darajar ilimi. Amma mutane su zo suna ta wasanni da suna ta wasanni, suna ta wasanni saboda matsala kaza, saboda matsala kaza, saboda Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin da ya yabi na Aisha, ya yi hadisin da ya Sayyidina Umar, to shikenan ya za ka yi matukan wannan hadisin na nan, ai ba yadda za a yi. To sai sa bar a cire Imam al-Bukhari da littafin shi duk a jefar da su, a fitar da darajar su a zukatan mutane. Ba abin da ba yi ba kasan Masar a bugu yana faɗa muku ko hal kullu ma fi sahih al-Bukhari sahihun, abin da za a tambaya kenan wannan shekara, abin da za a tambaya wannan watan, abin da za a tambaya kenan. Sai ga hankalin kowa ya tashi, wannan ya zari takobi, wannan ya ɗauko takarda yana, sai ga kuma laisa kullu ma fi sahih al-Bukhari sahih, ba duk abin da ke cikin Buhari ne sahihi ba. Sai ka tashi hankalinka, kai kuma baka san ƙarƙashin kasa saka su aka yi ba, sayan su aka yi, an biya su ne ga abin da ake son su je su yi, kuma suna da ƙarfi su yi majalla, su buga, su yi menene da menene, sun yi sai yadda za su rikita lissafi. Ba waɗanda sun yi karatu sosai amma karatu na barna, ba waɗanda mashiriri nan da mutum ya yi shi kama kanshi ba bai san yadda zai yi ba, mutum yana yi sai kama kanshi, mutum sai ya ɗaura kanshi. Wannan yanzu yanzu sai a gane. قال أخبرنا أبو يزيد محمد بن يحيى ابن خالد قال أخبرنا أبو يعقوب إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال حدثنا عيسى بن يونس عن الإفريقي وهو عبد الرحمن بن زياد بن أنعم عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال Al-ilmu thalathatun, ilimi guda uku ne. Na farko ayatun muhkama, wa sunnatun qa'ima, wa faridatun adila. Wa ma kana siwa zalika fa huwa fadlun. Yana cikin Abu Dawud kenan ko? قال أبو سليمان الخطابي في هذا حث على تعلم الفرائض. A cikin wannan magana ana kwadaita mutane su koyi ilimin fara'id, rabon gado. Wal ayatul muhkama, wacce ce ayatul muhkama? Hiya kitabullahi, littafin Allah. Washtarata fiha al ihkam li'anna min al ayi ma huwa mansukhun la yu'malu bihi. Yace al muhkama banda mansukha. Wallazi anzala alayka al kitab minhu ayatun muhkama wa ukhra mutashabiha. Mu aya muhkama yana ɗaukan muhkama allati la taqbalu illa ma'anan wahid.
Hunna Ummul kitab.
Yana ɗaukan kuma muhkama ayar da ke tafi ana aiki, ba ayar da aka yi mata nasakh ba, nasakh ba. Wa inna ma yu'malu bi nasikhihi, in aya mansukha ce sai a ajiye ta, sai a ɗauki nasikh. To me ce aya nasikh mansukha? Nasikha da mansukha. Shararriya da wacce ba share ta ba. Aha. Nasikh mansukh. Eh? Wacce aka shafe hukuncinta, saboda wanda ya aje hukuncin bai san ba za ta dace ba ke. Eh? To me ne nasikh da mansukh? Eh? Me? A lokacin ba a san zai zo ba sai an yi ruksan ko?
La al-hikma.
Malamai suka ce gaskiyan abin da ake nufi shine wannan ayar an saukar da ita ne mu'akkata, lokacinta zuwa kaza yana kai sai a kawo wacce za ta zo ta ci gaba da aiki, ita an gama da ita ke. An fahimta? Amma in baka ba, wa irin waɗannan da suke cewa laisa kullu ma fi sahih Bukhari, ayoyin Allah ma suna da su. To in aka ce nasikh wal mansukh, ina ma'ana nasikh wal mansukh? Lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan bai san aka zo 2021 ba za ta dace ba ne?
Ya salam.
Ba sai malamai suka ce a ya sani, dama wannan an saukar da ita, wannan kuma tana nan, wannan za ta yi aiki zuwa kaza, sa'an nan wannan kuma ta fara aiki zuwa kaza. Shine nasikh wal mansukh.
Allahu akbar.
والسنة القائمة هي الثابتة مما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم من السنن المروية. أنا فهمت؟ وقوله فريضة عادلة، شيء وندي فرلا كما عادلة، فإنه يحتمل وجهين من التأويل. ينا أو كان فسكا قدابيو نفسر. أحدهما أن يكون من العدل في القسمة، في زمو عادل وجربوا معنى علم الفرائض كيرو، فتكون معدلة عن السهام والأنصباء المذكورة في الكتاب والسنة. والوجه الآخر أن تكون مستنبطة من الكتاب والسنة ومن معناهما، فتكون هذه الفريضة تعدل بما أخذ من الكتاب والسنة إذا كانت في معنى ما أخذ عنهما نصا، والله أعلم. قال أبو الدرداء، أبو الدرداء يتي: لا تفقه كل الفقه hatta tara lil qur'ani wujuhan kathira. Ba za ka san komai ba fa in kana zuwa gana da aya ta zo ka fassara, da aya ta zo ka fassara, a ce baka san komai ba kenan. Sai ka ɗauka wannan ayan za ta iya ɗaukan kaza, wannan aya za ta iya ɗaukan kaza, wannan aya za ta iya ɗaukan kaza. To in na fassara kaza to kaza fa, sai ga kana jin tsoron fassarawa. To abin da ake buƙata wajen ka kenan, kar ka je ka ba duk aya ma'anan da kai kake so. Walan tafqaha kull al-fiqh hatta tamquta an-nasa fi zati Allah.
Ba za ka san fikihu ba sai ka hushi da mutane a cikin zatin Allah, cikin zatin Allah, wanda duk yayi abin da ba daidai ba ka kaurace ma wannan abin ba daidai ba. Ba haka ba ne ba. Man ra'a minkum munkaran
Falyughayyirhu biyadihi.
Falyughayyirhu biyadihi. Ina mana falyughayyirhu biyadihi?
Idza kana sultana.
Ya hana da ƙarfin mulki, da ƙarfin iko, ya hana kada a koma yin kaza, kada a koma fadar kaza, kada a koma yin kaza. In kuma mutum ya kiyaye sai a kama shi. Falyughayyiru biyadihi. Fa in lam yastati, in ba shi da wannan iko, ya ce zai yi wannan, zai fasa musu kwalaben giya, shi kuma ba dan ba hisba ba ne, ba dan sana'a, to zai jawo sabuwar fitina, sai ya bashi ba don yana so ba. Ba zai sai zai na fada Allah baya son kaza, Allah baya son shan giya, Allah ba yana fada da bakin shi. Wannan zai iya yi, ba abin da zai same shi. In kuma yana ganin cewa darajarsa a cikin malanta ko a garin da yake ko menene bai isa ya hau mimbari ko ya faɗa ba, in ya faɗa za a zo a kaza, za a zo a yi kaza, sai ya ki abin a cikin zuciyarsa. Ma'ana fal yughayyirhu bi qalbi fa bi qalbihi wa zalika adhaful imani. Yaya za ka ki abu a cikin zuciyarka? Eh?
Ya kaurace wa mai yi. Ya kyamace shi.
A gani a cikin fuskarka ba ka son wannan abin.
Na'am.
Amma fal yughayyiru fa bi qalbi kana tamawa da su. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila.
Ala lisani Dawuda.
Kanu la yatna, ba haka ba ne ba. Sai ce ai to ani na kishi a fuska. Aka ai ranka da yawa excel sai ka ki abin. Inda ake ba ruwanka da wajen.
Na'am.
Ko me za a samu ka hakura. Wai me? A to ba dole ba sai an yi wahala ba? Da ake bin son zuciya ba a wahala?
Ana yi.
Da ake bin son zuciya ba a wahala?
Ana wahala.
Akwai tashin hankali da ya kai babban ma'aikaci zai tashi daga Kaduna zuwa Abuja ba zai iya shiga mota ba sai ya shiga jirgin kasa ko jirgin sama. Za na ce ma direban sa mu haɗu a Abuja.
Ta.
Me ya haifar da wannan?
Na sani.
Me ya haifar da wannan? Allah cewa kai la ya kuna dulatan bainal aghniya. Ba daidai ba ne ya zama na dukiyar ƙasa sai suwa ne, sai suwa ne, sai suwa ne, sai suwa ne, su kaɗai kuɗin ke duk tattalin arziki da budget da mene duk lissafin shi duk akwai wayanda za su fa'idantu da shi. Sai ya haifar da me?
Fitina.
Ya haifar da fitina. Gashi kowa na ciki yanzu. Kowa na ciki yanzu. Allah ya kiyaye. Sai dai addu'a. In za ka fita gida ka addu'an fita gida yadda manzo Allah ya faɗa. In za ka shiga gida ka yi addu'an shiga gida. In kana tafi addu'o'in da manzo Allah ce da safe ka faɗi kaza, da yamma ka faɗi kaza. Waɗannan abubuwa duk su za ka yi ta yi, su ne maganin wannan fitinar. Eh.
Summatu.
Thumma tuqbilu ala nafsika fatakuna laha ashadda maqtan minka lin-nasi. Abinda ka fushi da mutane akan su, kai ma zuciyarka tana so shi ka kiya.
Na'am.
Qala malikun almira'u fil ilmi yuqassi alqalba wa yurithu dighna. Almira'u fil ilmi, ina ma'ana almira'u fil ilmi? Eh, yuqassi alqalba yau me kenan? Yana ke ƙasar da zuciya. Ba yanzu mun faɗa ba, in dai ka riga ka faɗa, shi ma ya riga ya faɗa, kun tashi kan turba.
Ka koma. Na'am.
Daga baya duk abin da duk binciken da zaka yi, ya zaka yi ka kare kanka ne, ba gaskiya kake nema ba. Duk binciken da zai shi ma ya zai kare kansa ne, ba dai kare gaskiya ba. To kun sauka kan hanya.
Subhanallah.
Wa yurithu digna, kuma yana gadar da me? Hasada. Lokaci yayi?
Na'am. Na'am. Tamma alwaqt.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.